Salamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a tashar mu ta Kimiyya a Hausa. Wannan shine darasinmu na Python 101, kuma wannan ita ce haɗuwa ta tara. A yau za mu tattauna akan abin da ake kira functions. Function abu ne wanda ke da suna da kuma bracket a gaban shi. Duk inda muka ga wani suna da bracket mai doro a gabansa, shi ake kira function. Cikin wannan bracket ɗin ana sa abu, yana amsa abu kenan shi function. Abin da yake amsa ake kiransa argument. Argument ɗin suna iya zama ɗaya ko fi da haka. In ya anshi argument, zai aiki da shi akan abin da aka tsara shi ya aikin, sai ya fito da sakamako. Sakamakon shi ne ake kira output. So duk inda muka ga function, ya kamata mu fahimce shi cewa yana da suna kuma da bracket a gabansa. A misali, print function ne da muke ta amfani da shi tun daga ranar farko. Ga sunan shi print, shi wannan function ɗin. Ga bracket a gaban shi, ya cika sharaɗi na zama function. Abin da aka bashi argument yanzu string ne. Kun ga wannan string ne, ga alamu quotation a tsakanin rubutu, ya zama string. Zai ɗauki string ya bamu ya aikaci da akan tsarin da aka aikata shi ya yi shi function ɗin nan print, ya bamu output. Output ɗin shi wannan function ɗin, a wannan misalin, shi output ɗin shi yana fitowa akan screen ne. Zai fito mana da Python 101, wato zai anshi argument ya fito da ita akan screen. Aikin da aka tsara shi an gayi kenan. So kowane function da irin aikin da yake yi da kuma inda yake sa output nashi. So yanzu wannan argument ɗin yana iya zama ɗaya ko fi da haka. Kuma kun ga yanzu mun ga misalin string yana iya zama argument, ko kuma integer ma tana iya zama, ko float, ko ma variable da sauransu. So wannan shi ake kira function, abin da ke da suna, ga bracket a gabansa, kuma a bashi input, wato a bashi argument, ya aiki da argument ɗin nan ya fito da sakamako, shine function. So mun gode, mun gode, mu haɗu kaso na.